Akwatin zaɓe wajen yanke hukunci kan waɗanda suke son su jagorance su. Dr. Yakubu Haruna Ja'e malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna.
Gaskiya zaɓe ya bada mamaki, kasancewan shi gwamna mai ci yana a jam'iyya ce ta adawa da jam'iyyar da take mulki a ƙasa baki ɗaya. Kuma shi ɗin asalin shi ya sha tsangwama daga wancan jam'iyya ta APC har ya gaji dai ya fita dai ya je haɗa tashi kawai ta Accord Party. Ita jam'iyyar APC ta yi iyaka ƙoƙarin ta ga cewa ta anci jihar Osun, saboda Osun na da matuƙar muhimmanci a yankin Yarbawa. Kuma abun mamaki sai gashi da aka je, duk da gwamnonin da suka tura su je su yi masu yaƙin zaɓe, su tsaya su kasa su tsare su tabbatar cewa a jam'iyyar an ƙwace Accord Party ta koma hannun APC saboda zaɓen da ke tafi a gaba. Mutanen su kisi APC.
Ya kuke kallon saƙon da wannan zaɓen yake aikewa ga makomar kamar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa?
Ya nuna cewa ita hukumar INEC ba ta iya ƙoƙarin da za ta yi ta ga ta murɗe ba na zargin da ake mata cewa ba za ta yi adalci ba. To ashe idan mutane suka jajirce suka tsaya, to komin ƙarfin hukuma, komin ƙarfin jami'an tsaro, to baya yiwuwa, saboda kasancewa ko ina an bada haɗin kai an kasa an tsare, kuma ya zama izina.
Hasali ma dai masanan sun ce darussan da aka koya daga zaɓen jihar Osun na iya zama zakaran gwajin dafi akan makomar manyan zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa, musamman a wannan lokaci da galibin gwamnonin ƙasar suka koma jam'iyya mai ci ta APC kusan a lokaci guda. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 7 na safe saura minti 15, haka kuma yake a Girbobo da ke jihar Jigawa a Najeriya da kuma Girbobo da ke jihar Tanut a jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To gaba a cikin shirin za mu je Ghana, inda za a ji yadda shugaban ƙasar ya bayar da umarnin sake nazarin tsarin biyan kuɗin ɗanyen man fetur da ƙasar ke fitarwa daga kuɗin Amurka zuwa kuɗin ƙasar na CD. To amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar tukuna, inda wani rahoto da ma'aikatar ayyukan noma da kiwo ta fitar ke cewa yayin da wasu yankunan ƙasar suka fara fidda albarkatun gona, musamman gero, wasu yankunan ba su ma yi shuka ba. Haka kuma rahoton ya bayyana cewa yawan wuraren da aka gudanar da shuka a ƙasar baki ɗaya ya kai kashi 94 cikin 100, kwatankwacin ƙauyuka sama da 13,000 daga cikin 14,000 da aka sanya ido a kai. Kiyasin dai ya yi ƙasa idan aka kwatanta da kashi 99 cikin 100 da aka samu a irin wannan lokaci a bara. Ga rahoton Cima'ila Isu.
Rahoton kwanaki 10 na farkon watan Ogista na ma'aikatar aikin gona ya tabbatar da cewa harkokin noma na shekarar 2026 suna tafiya yadda ya kamata. Zuwa ƙarshen watan Yuli, yawan wuraren da aka kammala shuka a faɗin ƙasar ya kai kashi 94 cikin 100. Sakamakon yawan tsiron da ya fito wanda ya kai kashi 94 cikin 100, ci gaban tsiron matakan girma yana tafiya a tsare kuma a lokaci guda. Dangane kuma da matakan ci gaban amfanin gona, yawancin amfanin gonar suna tsakanin fitowa da ci gaba tare da fitar da sabon gero a sassa daban-daban. Sai da a cewar Babanya, shugaban ƙungiyar mazauna karkara, duk da cewa wasu wuraren ba su yi shuka ba, damanar gabaki ɗayanta na tafiya yadda ake so.
Bara a war haka in an duba yawancin wurare duka sun yi shibka. To bana sakamakon da ya zo bai kai ga wancan ba, amma damanan huskanta kyawunta ni a ganina kaman a yanzu dai wadda ake huskan tahi na bara. Haƙin in ka duba wurare da yawa haƙin yana nan yana bi. Lalle waɗansu wurare rashin ruwa ya sa ya tsaya ya yi ɓanna da yawa, tunda waɗansu wurare haƙin ya koma ƙasa, waɗansu wurare ya ƙone. Amma dai in ka duba a jimilke, labarin da muka samu yana nuna cewa haƙin yana da kyawu kuma kyawun yana da kyau. Kenan muna iya sa hange in dai abin ya bi haka za ta ba mu damuna mai albarka.
Sai da kuma in ji rahoton, a lokaci na uku na kwana 10 na watan Yulin 2026 an sami ruwan sama mai ɗorewa a sassa daban-daban na ƙasar, duk da cewa tsawon lokacin da aka shafe ba a samu ruwa ba na tsawon kwanaki 14 zuwa 28 da ya bambanta daga wurare ya ci gaba da shafar wasu sassan yankunan Difa, Maraɗi, Tawa, Tilaberi da kuma Zandar, lamarin da ya haifar da lalacewar tsaron gero. Sai dai Lawali Habu, mamba a ƙungiyar da ke sa ido kan 'yancin samun abinci ta Observatoire Droit à l'Alimentation, cewa yake alƙalaman su da na hukumomin ayyukan gona sun sha bamban.
Abu ne wanda kusan kowa na da hanyoyin shi wanda yake samun bayanan shi. Mu kamar yadda ƙa'idan mu ta ba da a matsayin mu na ƙungiyoyin farar hula, bisa wannan bi sau da ƙafa da muke na abin da duk wanda ya kamata a ce an yi, an yi shi, an yi shi da kyau, an yi shi lokacin da ya kamata a yi shi. Muna da mu ma namu alƙalumma, tunda muna rapport periodic, musamman wanga rapport wanda ya wuce mun yi shi bisa abin da ya shahi intrant, duk abin da ya shahi abin da ake amfani da shi bisa harka noma. Daga cikin shi akwai shi ma irin muna da namu alƙalumma wanda za mu ce kusan ba su yi kama da wannan ba. Yau duk abin da ya shahi ƙididdiga, ya shahi alƙalumma wanda za a ba da wani sakamako bisa buƙatun al'umma, muna kyautata zaton a tsaya a tantance da kyau saboda ka a baro wasu abubuwa baya, tunanin abu ya wadata shi kuma wasu wurin ko wasu lokutan abin ba haka ba ne.
Rahoton ya kuma bayyana cewa farashin hatsi yana nan inda yake ko kuma yana ƙaruwa kaɗan idan aka kwatanta da kwanaki 10 da suka gabata.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To sai kuma Ghana, inda shugaban ƙasar John Mahama ya bayar da umarnin sake nazarin tsarin biyan kuɗin ɗanyen man ƙasar da dalar Amurka domin a koma biya da kuɗin ƙasar CD a wani mataki na rage matsin lamba kan darajar kuɗin ƙasar. Sabuwar manufar da za ta baiwa matatun mai na ƙasar, ciki har da matatar mai ta Tema, damar biyan kuɗin ɗanyen man na Ghana da CD maimakon siyan dalar Amurka domin biyan kuɗin man da aka haƙo a ƙasar. Ga Ahmad Kabo Idris da ƙarin bayani.
Da yake ƙarin haske kan wannan mataki a wani shirin gidan talabijin na Ghana, ministan makamashi na ƙasar Dr. John Jinapor ya bayyana yadda umarnin da shugaban ƙasar ya bayar ya haifar da gagarumin sauyi. Dr. John Jinapor ya ce lokacin da yake gidan shugaban ƙasar John Mahama, ya tambaye shi yadda matatar mai ta Tema ke biyan kuɗin ɗanyen man da take karɓa. Ya ce ya shaidawa shugaban cewa bisa tanadin dokar kula da kuɗaɗen shigar man fetur, dole ne matatar ta nemo daloli domin biyan kuɗin ɗanyen man. Ya ƙara da cewa daga nan ne shugaban ya bayar da umarnin a sake nazarin tsarin. Yana mai cewa tunda matatar tana sarrafa man tare da sayar da shi da CD, ya kamata ta riƙa biyan kuɗin ɗanyen man da CD maimakon sayan daloli. Dr. Jinapor ya kuma ce gwamnan babban bankin na Ghana ya amince da shawarar, domin sayan daloli yana ƙara matsin lamba kan darajar CD da kuma tsadar ciniki. Bayanai sun nuna cewa matatar mai ta Tema da Santo suna sarrafa ɗanyen mai tare da sayar da man fetur da CD. Sai dai dokar ƙasar ta wajabta musu biyan kuɗin ɗanyen man da kuɗaɗen waje. Sabon umarnin na zuwa ne bayan matatar Tema ta karɓi ganga miliyan 1 na ɗanyen man Jubilee Medium Sweet na Ghana. Rahotanni sun nuna cewa Ghana ta yi koyi da tsarin Najeriya ne wajen tsara wannan manufa, inda Najeriya ta fara sayarwa matatun cikin gida ɗanyen mai da naira a watan Oktoba shekarar 2024. Sai dai wasu masana na kallon matakin a matsayin babban sauyi.